Allahu akbar. Duk wanda yake da dukiya jama'a, ga 'ya'ya yana da su farɗa farɗa, amma yana tsoron za su bi dare su kwashe. Matar shi bai so ta sani, amma sai kawo sai ba annabi ajiya. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Jama'a, wannan mai wannan halin shine Allah ya ce mana abun koyi ne. Ai wallahi ba shi ba, mu kanmu an girmama mu. Ka zama mabiyin irin wannan mutumin kirkin, wallahi kai kanka mutumin arziki ne in ka bi, amma in ka lalace kuma ka fi kowa lalacewa. Saboda ku dubi quality wannan duk duniya ka je kai tallan wannan ɗabi'ar, ka ce ga tarihin mai gidana. Ula'ika aba'i faji'ini bi mislihim. Ce waɗannan they are my mentors, ina naka, ina waɗanda kai kake bi, ni kaga irin waɗanda nake bi. Kun ji fa amana ta dukiya jama'a. Lokacin da aka yi yaƙin inyamurai, inyamurai su suka tada rikici a garin nan, a ƙasar nan, a nan Najeriya nan. Gidajensu da yawa ga sunan a sabon garin Marmara, Muciya, duk cinye gidajen aka yi. Sai a ce gidan ba zane ne, wai gidan inyamuri ke. Ce shege ya tsallake, kawai sai wani ya ɗaga sai da gidan. Akwai inyamuri a kasuwar sabon gari, duro duro na manja yake da su. Babban ɗan kasuwa ne, dilan manja. Yana wucewa shikenan sai yaron shi ya haye, ya zama babban attajiri. Ba halal ba ne, haram ne, wallahi sai ya biya ranar kiyama. So kar ka ɗauka ai tunda kafiri ne halal ne ka ci dukiyar shi, a'a, wallahi hila ce, shi ɗan ne kai ma ya taso ka gaba, yana so ya hallaka ka, yayi maka fatawa, ya halatta maka haram. Gashi duk wanda yake da dukiya yana tsoron dukiyar ta ɓata sai kawo annabi. Me yasa? Lima ya'lamu min sidqihi, saboda yadda ya san gaskiyar annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa amanatihi, da amana annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ka karanta Asiratu Nabawiyya mujalladi na 2 shafi na 98, da ainihin Almawahib Alludaniya mujalladi na 1 shafi na 289 na Al'allamatul Qastalani. Thumma kharaja ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam. Mun sha kawo muku wannan labarin jama'a. A nan ƙasar Ghana, Hausawa ne suka tafi daga 'yan Kaba, daga nan cikin garin Zaria, daga nan ƙasar Zamfara, suka tafi suka je suka zauna Kumasi ta Ghana. Wasu su daga garin Katsina suka je suka zauna. Malamai ne, waɗannan na ɗinkin hula, waɗannan na kwaɗo da linzami, waɗannan sana'o'i iri-iri, waɗannan goro suke siyarwa a Ghana. Hausawa ne, haka tarihin ya nuna. Zaria, Katsina, Kano, sannan ƙasar Zamfara suka je suka taru suka zauna tsakiyar waɗannan ƙabilu, ƙabilun Asanti waɗanda ba ainihin musulmi ba ne a lokacin. Kuma da suka je ba sun je ne a masu wa'azi ba, sun je ne a 'yan kasuwa. Amma sai suka rinka nuna gaskiya da amana. Sai wannan ƙabila ba musulmi ba ne, yana da dukiyar shi, sai kawo wa Bahaushe sai ya ba. In 'yan uwan suka tambaye shi, wane e ina ka zanka, sai ce na ba ɗan Allah. A lokacin ɗan Allah, in aka ce ɗan Allah to Bahaushe ne. Don su ba musulmi ba ne, kai kaka dubi girman kalmar, kai ne take da girma saboda kai musulmi ne. Su a wurin su Allah ne ya turo ƴaƴan shi su zo su riƙe musu dukiya, saboda haka sai ce ya ba ɗan Allah. Me yake nufi da ɗan Allah? Ya ba Bahaushe. Wannan ya ja mana martaba har yau. Nan samari ne a cikin garin Kumasi a Ghana. Idan suna da fatawa da su da malamansu, in ba su bugo mana nan Najeriya sun tambaye mu ba, sai su ji ba sa natsuwa. Me yasa? Saboda wancan legacy, wancan tarihi na gari da iyayenmu suka aje mana. Me yasa ba za mu ci gaba ba? Jama'a mun gane? Na yi hira da wani dattijo a anguwan Masfala a nan Makka, a gaban hadika, wata gaban wata lambu da suke zaman shaƙatawa. Ya ce asali shi mutumin Hadeja ne. Ya ce a garin nan da ka zo ka ga darajar mu. Na ce kamar yaya baba? Ya ce ai da, ya ce ka mu muna samari, dakon zinare ake ɗoro mana daga ainihin wato gaban Ka'aba, shaguna ne. In aka tashi kasuwa rumfuna ne haka da kake, wato rumfa ce ta yayi. Ya ce sai a ɗoro mana, an tashi kasuwa sai a ɗoro mana. Ya ce ba a san mu ba, ba a ɗauki hoton mu ba. Ya ce muna kawowa wasu sto sto. Ya ce a nan ƙasa Ya ce za ka iya gudu, in ka gudu ba ɗan sanda ba komai. Ya ce amma ba a taɓa kama Bahaushe musulmi ya gudu ba. Ya ce saboda haka a lokacin nan muka samu daraja. Ya ce daga baya gashi yanzu mun zo mun haifi 'ya'ya, ya ce duk sun zuba mana da daraja. Ya ce da an ce Hausawi sai a ce oh, kun gani? Akwai abin da yake za ka ƙi yin shi ne ko ba don kai kanka ba, don kar ka zubar da wata martaba da aka samar maka. Shi yasa za ga in za ka yi tafiya sai iyayenka su ce don Allah wani kar kai kaza, ka gan kai zai shafe mu. Kai kuma in ka je sai ga ina ruwansu, za ka yi abinka. A'a, za a ce a'a, gashi yana da kalangu, gashi yana da bille, yan gidan wane ne, yana da kaza kaza ne. Ka taɓa darajar su baka sani ba. Saboda haka jama'a, ku dubi irin wannan yadda tarihi ya ajiye. Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai fita sai da ya ba da dukiyar kowa. Kuma fa ina ƙara nuna maka fa, ba shi da abin da zai ci a hanya, ba shi da dabbar da zai hau, ba kuɗin mota, ba kuɗin babur, ba abin da za a ci, kuma ga maƙudan kuɗi a buhu-buhu na kafirai, kuma kafiran da suka yi yunƙurin kashe shi. Haban ustazin yanzu ne tuni in ya fara kwararo ayoyi duka sai ce duk sun halatta mishi sai gaba. Ya ce sunna ne ma cin kuɗin ma sunna ne, barin kuɗin ma bid'a ne. Shikenan yawa kan shi. To kaga wanda aka sauka wa da ayoyin kaga ba haka yi ba. Shi yasa muke ce muku kar ka fassara ayar kai da kanka, ka duba yaya annabi yayi. Yar hayaniya kaɗan yanzu sai kaga inyamurai sun gudu, wani inyamurin in ya gudu shikenan. Kana da lamba wayar shi sai ka buga mishi. Yake ci ku kana ina? In ya ce a shi ya gudu Enugu, to yaya? Ya ce a ina ya kwashe ina shi ina shi ya bar Zaria. Sai ka ce turo account number kan baka kuɗin ka. Ka biya shi. In ka ci wuta ka ci. Kar ka ce ai yanzu ana faɗa da su, a'a, kafin ai faɗan ne ka karɓa. Kuma da me ya baka amana? Dan ya san kai zaka mayar mishi ne. In yana da yaƙinin ba za ka mayar mishi ba zai baka ba. Ko kun fahimta jama'a? Kaya na karɓa wurin inyamur kawai na zo na yi siyayya yau, kashe gari kawai sai na dawo. Ba muka za ka za aka lissafa 48,000. Sai na ce mishi to a rubuta ga inda nake, sai ce a ka tafi kawai Alhaji. Na ce mishi ka sani ne? Ya ce a'a kawai a tafi kawai in tafi. Na samu na zo na kawo kuɗi kawai shikenan. Sai kira matar shi da ƙanin shi. Ya ce duk sanda ya zo kawai a bashi kaya ba sai an rubuta ba. Kaddara in na cinye shi kenan, duk wanda ya zo mai kama irin tawa me zai ce? To shi yasa ya kamata jama'a waɗannan abubuwan, wato koyi da halin kirki sunna ne, shine sunna din. Cutar ba sunna bace, ita ce bid'ar ustazu. Allah ya kiyaye.